Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asirin wani dattijo ya tonu inda aka kama shi yana lalata da ƙananan yara a ɗakin mahaifiyarsu, kamar yadda a yanzu haka wannan dattijon Allah ya tona asirinsa, inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken bidiyon ku ji yadda abin ya kasance da bakin wannan dattijon, inda a yanzu haka yara 'yan shekara 5 yake kamawa yake lalata da su, wa iyazu billah. A yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tabbas ƙarshen duniya ya zo, domin kuwa wannan dattijon da aka kama shi mai shekaru 90 da wani abu ko kuma mu ce 80 da wani abu, an kama shi ne yana lalata da ƙananan yara 'yan shekara 5, inda har gidan mahaifiyarsu take yake zuwa, ita kuma tana tallan ƙosai, sai ta fita sai ya shiga sai ya abin da zai yi, inda a yanzu haka ya yi amfani da yara ba adadi. Inda a yanzu haka hukumar 'yan sanda sun cafke shi hannu biyu da aikata wannan lamarin, inda ya amshi laifinsa kuma ya ba da labarin dukka yadda lamarin ya kasance. Ga cikakken bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jabiru Audu.
Jabiru Audu.
To, ga ka a rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina. Me ya kawo ka?
Neman abinci.
Na'am?
Neman abinci.
Ya kawo ka? Me ya faru?
Fati.
Eh.
Ina ba ta ₦100. Sai Zainab ina ba ta 50.
Kai mai da su?
Amma da Fati muka fara.
Me kake yi da ita?
Lalata.
Lalata wace iri? Kai bayani.
Zina muke.
Kake zuwa gidansu, me yake kai ka wurin wa kake zuwa? Da ya ka fara?
Wurin kakarta na fara zuwa.
Eh, me sunan kakarta?
Haja. Inna Haja.
Me ya alaka ka da ita?
Yar uwata ce.
To.
Ta wajen dangin uwaye maza.
To daga nan shine kaga ita Fati?
Sai ta nuna mana ita ₦100 ɗari nan da muke bata. Ya kamata wa'annan yaran da ke zuwa suna tafiya don kasu je su haɗa samu kuma a riƙa ba su ₦50 50. Ko da ba yi sosai ba dai ba su zuwa dai su faɗi kowa ya sani.
Ita sau nawa ka yi da ita?
Ni dai a sani na dai mun sau huɗu da ita. Amma kai ma dai na yata ne dai ban san iyaka ba wallahi.
San iyakan lokacin da kai lalata. Kuma duk lokacin da kai lalata da ita nawa kake ba ta?
₦100.
To ina kakar take lokacin?
Kaka ta je yin ƙosai in ce kwanton shi da ke sai da cikin gari.
To ita ba ta nan, ta tafi talla, kai kuma kake samun dama sai ka shiga gidan. Haka ne?
Haka ne.
To, su kuma waɗannan ƙananan yara su ma a cikin ɗakin kake amfani da su, ɗakin kakar?
Inda muke da Fatin ba.
Eh, a nan su ma kake su kuma sai ka yaya da su?
Sai ta ce ko da ban abin nan ban gogo ba musu dinge saboda kasu tona ta.
Amma guda nawa ne suka samu ka shiga?
Guda nawa na sani.
Waɗanda ka yi wannan lafiya lafiya ka yi amfani da su. To yanzu gashi dubunka ta cika an kama ka. Me za ka ce wa sauran dattijai 'yan uwanka da suke da irin wannan halin? To wai in ma tambaye ka.
Su hankali.
Eh.
Su hankali da rana ta ɓaci gare su ma su zo su bisan dukan har ta kasance irin yadda ta kasance ne.
To yanzu wannan abin da kake yi da waɗannan ƙananan yara 'yan shekara 4, 'yan shekara 5, kana ganin cewa ya yi daidai? Sun isa aure? To me yasa akwai ko wata sa'a aka baka ko kuma ko wani abin da kake nema?
Gara ma ba. Wallahi ban nemo wani abu.
To kana jin daɗi ka nemi ƙananan yara ne?
Haka ne ko? Manya-manya irin kamar waɗanda suke a bayana ɗin nan, su ba su yi maka ba?
Asiri.
To me yasa baka neman su sai 'yan ƙanana?
Ai Gidan asiri saboda ni na yarda da babban.
Tsafi kake yi ko me? To su waɗannan ƙananan me ka ji da kai amfani da su?
Wani komai ba gaskiya.
To me yasa ka yi?
Kana da iyali?
Matata ta farko ta rasu. Daga nan ban ƙara.
Ka haihu da ita?
A ban taɓa haihuwa da ita ba.
To kafin waɗannan yaran ka daɗe kana aikata haka ne ko akan suka fara?
A'a, ni akan su fara.
Tsawon shekara nawa kenan? Tsawon shekara na?
A ba shekara ba, kamun kakar ta, kamun ita uwar ta mutu, kamun ita babu ta rasu. Ita yalwa ɗin.
Matarka ta farko da kuka yi aure, kun haihu da ita?
Na yi. Mun taɓa haihuwa ba.
Kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance. Haka zalika mutane da yawa suna Allah wadai akan wannan abin da wannan tsohon ya aikata, domin kuwa yana babba a ce ya sami yara ƙanana yana lalata da su, hakan bai dace ba. Inda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata, yadda babu wani dattijo da zai ƙara marmarin aikata wannan lamarin. Duk da kasancewa wannan ba shi ne karo na farko ba da ake kama tsofaffi suna lalata da ƙananun yara, musamman ma a yanzu haka. Duba da irin yadda kasancewa mai sauraro wani zubin iyaye su ne suke sakaci da 'ya'yansu har a shigo har cikin gida a lalata musu yara. Duk da dai a yanzu haka malamai su ma da yawa suna magana akan yadda ya kamata iyaye su ringa kula da 'ya'yansu, su yi saurayi ya zo har cikin gidanka ya lalata maka yarinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu haka mai sauraro kowa yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa akan hukuncin da yake ganin ya dace a yanke wa wannan dattijon bisa abin kunyar da ya aikata, amma ya bayyana cewa a yanzu haka bai da aure, matarsa ta mutu, tun daga lokacin da ta mutu bai ƙara aure ba, sai kuma yanzu ya faɗa aikata irin waɗannan abubuwan. A yanzu haka mai sauraro kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika kowa yana bayyana ra'ayinsa a kan hukuncin da ya dace a yanke wannan dattijan. To mai sauraro, a yanzu haka kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, kuma wanne fata za ka yi a kan Allah ya shiryi wannan bawan Allah, kuma wacce addu'a za ka yi mai? Kana fatan Allah ya shirye su ko kuma kana fatan Allah ya ci gaba da tona musu asiri har a ringa kama su ana hukunta su? To mai sauraro, muna fatan Allah ya shirya su kuma Allah ya ringa tona asirinsu ana kama su. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.